أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake kawo mu wannan masallaci mai tarin albarka a daidai wannan lokaci bayan sallar la'asar a wannan yammaci na wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wanda yau muna 20 daidai ga shi Ramadan ɗin shekara 21, yawa 21 ga wata mai albarka shi Ramadan ɗin, hijira na da shekara 1447, daidai da 10 ga watan uku shekara 2026 miladiya. Muna cikin Suratul Baƙara, muna cikin maganganu akan labari da Allah ke ba mu na ɗabi'u da halaye masu muni na Banu Isra'ila. Kamar yadda muka faɗa a ayoyin baya, tun daga ya Banu Isra'ila ta farko har zuwa inda Allah ke ce a fataɗi ma'una an yuminu lakum wa qad kana fariqun minhum. Wannan duka Banu Isra'ila ne wanda suka yi zamani a wani lokacin da ba a aiko Annabi Muhammad ba, ma'ana ko dai zamanin Musa ko zamanin wasu annabawan da suka biyo bayan Musa, amma dai ba waɗanda suke raye ba ne a gaban manzon Allah. To amma daga wa'iza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khala ba'dhum ila ba'd, abin da ya tafi har zuwa inda kissoshin da na Banu Isra'ila da abada a Suratul Baqara, su kuma suna gaya mana ɗabi'un Banu Isra'ilan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan zaka ga ɗabi'un na yanzu su ne ɗabi'un na daɗin. Dukkaninsu sun yi tarayya a wajen ƙin Allah da ƙin annabawan Allah, ko saɓawa Allah da saɓawa shari'ar Allah. Shi ne a jiya muka ji nau'i'ikansu, akwai munafukai wanda in sun zo suke nuna sun yi imani da manzon Allah, in sun koma gida kuma su ci gaba da ɓannarsu, har ma manyan suna ce musu dan me kuke ba su wani labari daga abin da ke ciki littattafanmu a ɓoye bayan mun ɓoye, don ya zame musu dalilin za su kawo muku hujja da shi gobe kiyama. Har muka zo inda Allah ke ba mu labarin irin yadda suke rubuta littafi da hannunsu, su canza gaskiyar da Allah ya wahayi ga Annabi Musa, su cire wani hukunci, su saka nasu na son zuciya, kuma su ba ku nasu na son zuciya ɗin a matsayin na Allah, saboda tsaba ƙeƙashewar zuciya. Kaga ai mai irin wannan ba za ka tuhume shi ba da jahilci, sai dai ka tuhume shi da shaiɗanci, domin ya san abin ya canza shi, kaga ba magana jahilci, ko? Har ma suke gina al'umma su mabiyansu jahilai akan ƙarya, akan abin da yake ba gaskiya ba ne cikin irin abubuwan da suka canza ne.
Cewa lan tamassana naru illa ayyaman ma'adudatan, wai wuta ba za ta shahe su ba sai wasu ‘yan lokuta, kwanaki sanannu. Bayan sun yi wannan kwana 40 ɗin, za a ciro su daga wuta, sai kuma manzan Allah da mabiyan shi su a kai su wuta a madadinsu. Sai aka ce to a tambaye su, wannan abin da suka faɗa, Allah ne ya musu alƙawalin haka, ko kuma cikin gurace-gurace na ƙarya da suka saba yi ne? In ba Allah ba ne ya ci, wani ne ya faɗa ba Allah ba, kai kuma ka hau doron magana ka riƙe, ka yarda ka rasa akan haka, to duk abin da ya same ka kai ka ja. Saboda in Allah ya faɗa ba saba alƙawari, amma in ba Allah ba ne ya faɗa, to abin zai zama ƙarya ne. To yanzu sai Allah yake so ya zo yake ba mu labari a kansu bayan a ayoyin da suka biyo bayan na jiya, ya nuna mana yadda lamari yake. Duk mutumin da ya ayyuka na kuskure, to ana mashi sakamako da wannan aikin. Duk mutumin da ya aikin lada, ana mashi sakamako da wannan aikin lada ɗin. Lokacin da Allah zai biya mai aiki da aikin shi, ba a duba ƙabilar da ya fito, ko gidan da ya fito, ko zamanin da suwaye zamani, ko da annabawa kai zamani ba ka yi abin kirki ba, ka tara zunubai, to in an zo sakamako ana ma kowa sakamakon abin kirkin da ya yi, kai tun da ba kai abin kirki ba da mugun abu za a saka ma saboda shi kai. Sai Allah yake ba mu labari a nan, yana tuna ma banu Isra'ila irin ababe da ya umarce su da shi na umarni, wa akhadha mithaqahum ala zalika, kuma ya riƙe alƙawali da su, har ma alƙawalin da rantsuwa akan haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa idh akhadna mithaqa bani Isra'ila.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idh akhadna mithaqa bani Isra'ila. Ya ku bani Isra'ila na yanzu, ku tuna alƙawalin Allah da ya riƙa da ku a cikin littattafan da ya ba annabawanku, wanda iyayenku da kakanninku sun san da wannan, kuma na yanzu an sanar da ku wannan. Wani alƙawali ne? Alƙawali ne na umarni da Allah ya ba ku ya ce ku bi shi, sannan ya riƙe alƙawali da ku akan haka, wa annahum su waɗannan da aka yi alƙawali da su akan haka, tawallau an zalika kulluhu, wa aradu ƙasadan wa amdan, sai suka juya baya gaba ɗaya daga irin umarnin da Allah ya ba su, babu ko ƙwaya ɗaya da suka yarda suka cika, kuma wajen bijire ma wannan doka ta Allah, ƙasdan da manufa da niyya suka tsaya suka ƙi dokar Allah, wa amdan da gangan, wa hum ya'rifunahu sun san haka, wa yazkurunahu amma wa musu wa'azi akan haka, da haka an tunatar da su akan haka. Fa amarahumullahu ta'ala, Allah ya ba su umarni ne an ya abuduhu wa la yushriku bihi shay'a, su bauta mishi shi kadai, kar su haɗa shi da kowa a cikin bauta. Wa bi hadha amara jami'u khalqihi, Da irin wannan dokar ne Allah ya umarci gaba ɗayan halittar shi. An gane ko? Wali zalika, saboda haka ne ma, ko dan haka ne ma, khalaqahum, shi Allah ya halicci mutane. Bai halicci bayi dan su yi wani abu ba dai sai dan su kaɗi tashi da bauta. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ke cewa, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ba mu aika ba gabaninka ya kai manzon Allah wani manzo daga cikin manzanninmu. Babu manzon da za mu aika face mun yi mishi wahayi. Menene cikin wahayin farkon umarni? Annahu la ilaha illa ana. Lalle babu abin bauta da cancanta, in ji Allah ce, ana sai ni, sai shi kadai, fa'abudun, ku bauta mini kai annabi da kai da mabiyanka. Kowane annabi haka Allah ke mishi wahayi, farkon umarnin da Allah ke bashi. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ke cewa, walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, lalle mun aika ko cikin kowace al'umma mun aika mata ɗan aiki. Ɗan aiken nan farkon abin da ya fara kiran al'umma da shi, a ni'ibudullaha wajtanibu dagut, a bautawa Allah shi kaɗai, a nisanci duk wani abin bautar da ba Allah ba. Wa hadha huwa a'lal wannan a'lal huquq, wannan shine mafi girma a cikin haƙoƙi, wa a'azamuha kuma shine babba, wa huwa haqqullahi ala tabaraka wa ta'ala, shine haƙƙin Allah mai girma da buwaya, an yi abudu wahdahu, cewa a bauta mishi shi kadai, wala wannan sharika lahu, baya da abokin tarayya gare shi. Summa sannan bayan haka sai Allah ya ƙilga haƙoƙi na almakhaluƙina, abukan halitta wanda aka halicce ku tare da su, wa akaddahum ala dalika, Allah ya ƙarfafa ya biyo bayan bautar shi da waɗannan haƙoƙi na sauran bayi, ya haɗa su da bautar shi domin a ga matsayinsu su ma a riƙe su. Na ɗaya daga ciki sai ya faɗi haƙƙin uwaye, wannan haƙƙul walidai, haƙƙi na uwaye. Walidhaza, saboda haka ba ƙarrar tabaraka wa ta'ala Allah yake gwamawa ko ya haɗa tsakankanin baina haƙƙihi wa wannan wa haƙƙil walidaini, tsakankanin haƙƙin Allah da haƙƙin iyaye a wurare da dama sai Allah ya kasu wuri ɗaya, da ya faɗi haƙƙin shi sai ya faɗi haƙƙin uwaye. Dan me? Dan a fahimci girman haƙƙin uwayen ba ƙarami ba ne. Babu wani haƙƙi da Allah ya wajabta ma ɗan adam fiye da haƙƙin iyaye in ba haƙƙin Allah ba. Ma'ana Allah ne kaɗai girman shi ya fi girman iyaye a wurin ɗansu. In ka cire Allah, to duk wani mai girma girman shi bai kai girman iyayen da suka haihe mu ba a wurinmu. Mun fahimta ko? Amma girman Allah yana gaba da girman wa? Yana gaba da girman iyaye. Dan kakka zo kuma wurin gyaran gida ka ɓata ido. Ana faɗin girman daraja haƙƙin uwaye, kuma har ma ka ɗauki uwayenka kai su matsayin Allah, kuma ka samu wata kwaɓa da ita ba za ta hudda ka ba. Kenan ka bambanta, Allah shine mai haƙƙi na farko, bautar shi kaɗai ita ce haƙƙi akan bayi gaba ɗaya, da kai da naka iyayen, duk wannan haƙƙi ne da Allah mahaliccinku ya wajabta a kanku. To in an zo a tsakankaninku kuma, to iyayenka suna da haƙƙi a kanka fiye da haƙƙin da kai kake da shi a kansu. Haka kuma wani naka bai kai ka haƙƙi, bai kai haƙƙinsu ba. Shi yasa Allah ya faɗi wannan a wurare da dama, ya ce a nishi kulli wa liwalidayka, ka gode mini ni Allah da na halicce ka, na baka rayuwa da ji da gani. Waliwalidayka, nabi da zaka gode ma bayan Allah, in ka gama bautar Allah, ba wanda haƙƙin shi yake kanka mai nauyi sai ka gode ma iyayen da suka haihe ka. An gane? Bayan wannan Allah a wani wurin ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا وبالوالدين إحسانا.
Ubangijinka ya yanke hukunci, ƙaba ya zartar da doka, an tabbatar da dokai. Waye dokar Allah? Menene dokar ta ƙunsa? Allah ta abudu illa iyahu, kar a yi wani nau'i daga cikin nau'i'ikan ibada ga kowa, illa iyahu, sai ga Allah shi kaɗai. Bayan an ma Allah bauta shi kaɗai, haƙƙi na biyu, wa bil walidaini ihsana, iyaye guda biyu su kuma a kyautata musu. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Buhari da Muslim daga Abdullahi ɗan Mas'ud. Abdullahi ɗan Mas'ud yake cewa qultu, na ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ayyul amali ahfadalu, wani aiki ne yafi kowane aiki daraja in an kwatanta da ayyuka sallah, azumi, hajji, ƙiyamun laili da sauran karatun Alƙur'ani, wanne ne babba? Tunda kowane abu an san akwai na ɗaya akwai na biyu, to wanne ne na ɗaya? In ka cire bautar Allah, menene aiki, wanne ne babba? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa aiki da yake afdalu, yahi falala a cikin ayyuka gaba ɗaya, as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan lokacinta. Idan ana zancen falala ne, wani abu da za a samu lada mai tarin yawa, a ce ya fi lada 10, ya fi lada 100, ladan baka ra'ayi a ɗan aiki kaɗan a tara maka lada, to yin sallah a cikin lokacinta ta yi komi tara ma ɗan adam lada. Bayan wannan sai ce, bayan haka sun ma'ai, sai wanne yake biya ma wannan? Ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah yake cewa birrul walidai, shine biyayya wa iyayenka, ka musu nagarta, ka musu abin kirki. Qultu, sai nace, summa ai, sai me zai zo na uku? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce al-jihadu fi sabilillah, sai yin jihadi, ƙoƙarin yaɗa addinin Allah da sama mushi matsayi a inda bai je ba, ka kai shi inda ya je, ka tabbatar da shi, to shine na uku. Daga nan sai aka yi shiru, ba a faɗi na huɗu ba ko na ƙwannan. Ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, wani mutum ya ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin a mutane wane ne ya cancanta a barro in kyautata mushi? Ƙala, sai manzon Allah ce mishi, ummika, mahaihiyarka ita ce ta yi kowa haƙƙi na ka kyautata mata fiye da kowa. Ya ce mutumin ya ce, bayan ita sai waye na biyu? Sai manzon Allah ya sake ce mishi, ummika, mahaihiyarka, ai ba ta zawwa ta ɗaya wani ya zo na biyu yana binta, a'a, ita ce ta ɗayan, kuma ita ce ta biyun, kuma ita ce ta uku. Ma'ana ita ce za ta ɗauki lamba farko, ta ɗauki lamba ta biyu, ta ɗauki lamba ta uku. To lamba ta huɗu sai babanka ya ɗauka. A nan ana nuna maka darajar uwa mace a wurin ɗa, haƙƙinta ya fi ma na baban yawa. Me ya sanya? Akwai wahalhalu da uwa ta yi uba bai yi ba. Tun da shi Allah yana ma bayi sakamako gwargwadon ƙoƙarin da suka yi ne, sai ce to ita ma wannan uwar tun da ta yi wani aiki da uba bai yi ba, to wajen ma musu biyayya in an zo, a fifita ta a wani nau'i na biyayya don a ga an cika wancan gurbi da ta rasa. An gane ko? Ƙwarai, amma a sani ita ma tana da wani haƙƙi, Allah ya fito da ‘yancinta ya bata. An gane ko? Da haka Allah ya ce ma banu Isra'ila, la ta'buduna illa Allah, kar ku bauta ma kowa sai Allah, babu wani abin bauta da za a bauta mushi in ba Allah ba. Na biyu, wa bilwalidaini ihsana, uwa da uba a kyautata musu. To bayan wannan To wannan kowa zama ɗan uwanka. Idan kuma an ce ban da shi, wane ne zai biyo bayan shi? Wanda kuke uba ɗaya ya fi zama ɗan uwanka akan wanda kuke uwa ɗaya. Mutane ku fahimci wannan, so da dama mutane sukan ɗauka wanda kuke uwa ɗaya ya fi haƙƙi a kanka akan wanda kuke uba ɗaya ko? A'a, ba haka ba ne, wanda kuke uba ɗaya ya fi zama ɗan uwanka, haka haƙƙin shi ya fi ƙarfi sama da wanda uwa ce ta haɗa ku da shi. Ba a ce ba wanda uwarku ɗaya ba ɗan uwanka ba ne, a'a, ɗan uwanka ne, amma a ‘'yan uwanka ma ai wani ya wani ko? Kai kanka ka yarda wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya ya fi wanda kuke uwa ɗaya, ya fi wanda kuke uba ɗaya. To in an cire wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, to wanda kuke uba ɗaya ya fi wanda kuke uwa ɗaya daraja ne. Shi ɗa na wajen uwa wanda uwa ta gama ku, shi na uku ne in ana kimanta zal ƙurba, makusantanka. To waɗannan dangi naka da aka ce makusanta, wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, to haka ‘'ya'yansu ma danginka ne. Haka nan kai ma ‘'ya'yanka makusantansu ne, ko ba kai ‘'ya'yansu suna da haƙƙi a kanka, ko ba shi ɗan uwan naka to ‘'ya'yansu suna da haƙƙi a kan kai ma naka suna da haƙƙi a kansu. An gane ko? Wa dhul qurba, sai ce wal yatama, sai marayu. Marayu su ne aji mai biya ma dangi na jini. Wannan marayan ya zamanto ba na ɗan uwa ba ne na jini, amma in ya zamanto ɗan uwa ne na jini, to ya zarci sauran masu buƙata. To amma ya zamanto ba ɗan uwan jini ba ne, to yana biyo suke masu ƙaramin ƙarfi, kowane irin nau'i, ba dole bai mutum ya zama yana da na ƙasa. Akwai mai na ƙasar da he ya baka sadaka ya riƙe ka kai kanka, saboda mai arziki ne. To kaga ba za a ɗauki taimako shi a bashi ba, shi ma badawa yake. Lahiyar kalau, ba na ƙasar gurguntaka ta same ka ba, ba kurinci ba, ba kuturta ba, ba makabtaka ba, amma talaka ne kai. To yanzu kai masaki ne, wannan talaucin muskinanci ne, za a iya ɗaukan taimako a baka. Kuma wajibi ne a baka taimakon, ba zaɓi ba ne, dole a taimake ka. Haƙƙinka ne akan waɗannan al'umma na wannan wurin sai sun taimake ka. In ba su taimake ka ba, sun saɓa ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan wannan sai Allah ya ce umarni na gaba, wa ƙulu nasi husna, ku faɗi kyakkyawar magana ga mutane, kallimuhum, in za ku yi magana da mutane ku yi magana da su ɗayyiban, layyinu, ku tassasa magana lahum gare su. An gane ko? A sashen ɗan adam, kowaye in za ka mishi magana, ka mishi magana ka ɗauke shi mutum ne mai kima mai daraja. Ka san shi ko baka san shi ba, ka ga alamin yana da ƙarfi ko ma baka ga alamin yana da ƙarfi, ka ɗauke shi ɗan adam ne yana da wani matsayi da Allah ya bashi na mutuntaka, ka mutunta wannan mutuntaka tashi. An gane ko? Da haka nan hatta da a magana, kar ya zamanto akwai wanda in kana magana da su ka ɗauke su ba bakin komi ba. Malam ya ce wa yadkhulu fi zalika, yana shiga cikin kayi magana magana mai kyau, al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkari, umarni da kyakkyawan aiki, umarni da sallah, umarni da bautar Allah shi kaɗai, umarni da kyautata ma iyaye, umarni da zumunci, umarni da taimaka ma marayu, umarni da taimaka ma talakawa, umarni da yin alkhairi, umarni da zumunci, umarni da ibada, hani da zina, hani da ƙarya, hana rowa, hani da duk gargaɗin bayan Allah kasi waɗannan miyagun ayyukan suna cikin ƙululin nasi husna. Ashe wa'azi yana daga cikin ka gaya ma mutane kyakkyawan magana ko? Ashe maganar da ake faɗa a wa'azi, ko da ka ji bata maka ba, amma in ka kalle ta, taɓa wani abin da kake yi ne ta yi, shi yasa baka ji daɗi ba, amma abin da kake yin za ka kalla, ya dace yana da amfani ga rayuwa ta addini ko ku a iya rayuwarka kai ta son zuciya abin yake da amfani. Zai amfani sauran al'umma ko iya kai ɗaya za a amfana. Wannan shine dole wa'azi yana ciki.
To he ya zamanto mafi munin abin da suka yi watsi da shi su Banu Isra'ila shine wa'azi, balma ba sa faɗar gaskiya, balma suna taimaka ma maƙaryaci su kama mushi ya ƙarya. Kaga ashe umarnin da aka ba su sun bijire mishi ko ba su bijire mishi ba? Cikin bijirewar yasa har suka ɓoye siffar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutane suna jira a musu bayani na wannan annabi na ƙarshe, su mishi ɗa'a, su mishi biyayya, su samu albarka, su samu alheri, su samu aljanna. Mutanen nan suka yi shiru, suka ɓoye, suka ƙi faɗa, suka ƙi yin wa'azi. Mutane suka mutu a cikin jahilci, ga annabi ya bayyana amma ba a bi shi ba. Wani ba dan baya son shi ba ne, dan ba a mai bayanin shi ne annabin ba. Wanda ya yarda da malincin shi, ya yarda da iliminsa, yana so ji bayani daga wurin shi, ya ha'ince shi, ya ƙi mishi bayani. Ba haka ba ne ake ga sunnar annabi, ga mutane suna so su ma annabi biyayya a sunnar shi, ƙaunar annabi ta cika zuciyarsu, ga mayaudara su kuma sun zo sun haɗa kai, sun lulluɓe sunnar annabi, sun ƙi faɗarta. Balma in wani ya zo yana cewa kaza sunnar annabi ne amma annabi da'a, in an tambaye kaka malam wanda ce dan Allah ku rabu da su. To wannan ku rabu da su din ita ta hana wani ya bi sunna. Saboda wanda yake kyautata ma zato, yana ganin masoyin Allah da manzo ne, malami ne, ba zai yi ƙarya ba, ba zai ƙi Allah da manzo ba, ashe bai sani ba malamin maƙiyin Allah da manzo ne, sai ya ha'ince shi. Domin a nan ai gashi malaman Yahuda ne suka ha'inci mabiyansu. To tunda an ce la tattabi anna sanana man kana qablakum, sai kun yi koyi da hanyar Yahuda Nasara, tunda an samu a malamansu sun ha'inci mabiyansu, to menene mamaki dan malamin zamanin wannan ya ha'inci mabiyan shi? Da Allah, in dai ana karantar da kai ilimi daga Allah da manzo kana fahimta, sai aka baka labarin ga abin da Yahuda suka yi na ha'inci, ciki har da ha'intar al'umma ta ilimin da Allah ya ba su, suka ɓoye gaskiya. Duk abin da za ka ɓoye, haɗarin shi bai kai ka ɓoye ma mutane annabi Muhammad ka ƙi bayyana musu. Domin duk wanda bai bi ba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama bayan an aiko annabin, wallahi ko ya ba Annabi Musa ya zama taɓaɓɓe kafiri. Dan Allah mutum yana jiran bayaninka, he ka ƙi bayanin, akwai muguntar da ta kai wannan? Jama'a ina so ku hango girman abin. Mutane ne bayan Allah suna so su ba annabi, sun yarda da annabi Muhammad gaskiya ne, amma duniya tana cike da rudani, saɓani yayi yawa. Suna so su bi Allah da manzon shi, gaskiya suke nema. Sai kai saka kyautata maka zato, suna tamahanin mai san gaskiya ne kai. Sai suka tambaye ka, gawata malam, kaza gaskiya ne? Wallahi malamin ya san gaskiya ne, saboda ba shi ya faɗa ba, kuma in ya ce gaskiya ne za a kalli wani malami da ya faɗi wannan abin a ce ashe gaskiya suke. Saboda ya sa a ƙi wancan malamin sai ya ƙaryata wannan gaskiyar da malamin ya zo da ita. Gashi malamin ba umarnin shi ba ne, umarnin Allah ne, umarnin manzon Allah ne, dan ƙiyayya da malamin ko ƙiyayya da ƙungiyar da malamin yake ciki. Sai ka ce ƙarya ne. Yanzu ka haramta ma duk masu ganin girmanka yin aiki da sunnan manzon Allah. Kai kuma dan baka aiki da ita. Akwai ha'incin da ya kai wannan? To wannan shine ɗabi'ar Yahudawa. Haka kuma wannan shine ɗabi'ar duk wani mugun malami a wannan zamanin. An gane ko? Wa qulu lin-nasi husna. Sannan Allah ya ce na gaba, wa aqimu salata wa atu zakata. Ku tsai da sallah, ku ba da zakka. Tsai da sallah da ba da zakka wani aiki ne daga cikin ayyuka da Allah yake bayarwa ko da Allah ya izini ga kowace al'umma tun daga zamanin annabi Nuhu zuwa yau. Babu wani annabi wanda a cikin ibadar da Allah umarce shi yayi face akwai sallah akwai zakka. Sai dai sallah ta iya shan bamban da irin tamu ta zamanin annabi Muhammad. Mu muna salloli guda biyar ne masu raka'o'i 17 a cikinsu ko?
Kuma suna da lokuta, akwai na azhar, akwai na la'asar, akwai na magariba, akwai na isha'i, akwai na asuba, akwai kuma sallar juma'a. To ƙila su wasu za ka samu la'asar kaɗai suke. Kaga sallah ce, amma ta sha bamban a adadinta da lokutanta da tamu. Amma duk sunan su mi sallah. Haka zakka, yadda wajibi ne mu yi zakka, wajibi ne kowa ya zakka. Amma adadin abin da mu za mu cire a zakkanmu ba dole ba ne ya zama shi ne abin da ake cirewa adadin shi a zakkan Banu Isra'ila. Tunda mu kashi ɗaya ne cikin 40 in a dukiya ne. Banu Isra'ila ba kashi ɗaya ba ne cikin 40. Kaga zakka zakka sunanta, amma sun sha bambam. Amma dukkanin annabawa akwai sallah a cikin ibadunsu, akwai zakka. Allah ce summa bayan duk wannan umarni da aka faɗa, ta aka ba al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin suratul Nisa'i. Allah ya ce wa abudullaha akarmakallahu.
واعبدوا الله ولا تشركوا به إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب كل مختال فخور.
Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Ko? Haka ne? Allah subhanahu wata'ala kaga wannan ayar, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, ku bauta wa Allah shi kadai, kar ku hada shi da wani, wa bil walidaini ihsana, uwa da uba ku kyautata musu. Wannan ana magana da al'ummar Annabi Muhammad. Allah yake cewa bidil qurba wal yatama wal masakin, ku kyautata ma dangin ku, ku kyautata ma talakawa, ku kyautata ma marayu. Sai aka ƙara mu a nan wal jari dhil qurba, da makwabci mafi kusa da kai. Mafi kusa da kai ya zama ɗan uwanka musulmi, ga gidanka ga nashi, haƙƙin shi uku. Akwai makwabcinka mai haƙƙi biyu, shi makwabcinka ne, ga gidanka ga nashi, amma ƙila ba musulmi ba ne, haƙƙin shi nawa? Haƙƙin wannan makwabtakan ne kawai, kaga haƙƙi ɗaya. Amma ya zamanto musulmi ne, ba ɗan uwanka ba ne, amma kuma ga gidanka ga nashi, yana da haƙƙin ‘yan uwantaka ta musulunci, yana da haƙƙin makwabtaka. Kaga masu haƙƙi a makwabci akwai guda uku. Makwabci mai haƙƙi uku, ɗan uwa na jini, haƙƙin me? ‘Yan uwantaka, kuma ga gidanka ga nashi, yana da haƙƙin me? Makwabtaka, kuma musulmi ne, yana da haƙƙin me? Haƙƙin shi nawa? Uku ko? Na ‘yan uwantaka, na musuluntaka, na makwabtaka. Ɗan uwan da makwabcin da yake musulmi ne, ba ɗan uwanka ba, amma makwabci ne, haƙƙi biyu. Yana da haƙƙin musulunci da haƙƙin kusanci. To kaga ashe a shari'ar mu, tunda duk da su ma a nasu shari'a akwai wannan kare haƙƙin makwabtaka din. A shari'ar mu makwabci yana da ƙarfi, haƙƙin shi yana da ƙarfi, yasa Allah ke cewa wal jaru dhul qurba wal jaru lil junubi, da makwabci na nesa. Makwabci na nesa wanda gidanka duk mutumin da ya kana ka to shine makwabcinka na kusa ko ɗan uwanka, wanda kuma da ‘yar tazara ƙofa ɗaya biyu shi ma makwabcinka ne na kusa. Amma wanda yake unguwa ta raba ku, yana wata unguwa kana wata unguwa, amma gari guda ne, makwabcinka ne. Akwai haƙƙi a kanka. To me haƙƙin makwabci akan makwabci? Ka tsare martaba ta dukiyar wannan makwabcin naka, da jinin shi, da dukiyar shi, da mutuncin shi, kar a haɗa kai da kai a cuce shi a dukiyar shi, ko a cuce shi a iyalansa, ko wani abu makamancin wannan. Bal ma a haɗa kai da kai wajen a bashi kariya, a sama mishi nutsuwa, A sama mashi zaman lafiya, a kare arzikin shi, a kare ‘'ya'yan shi, a kare matan shi, a kare mutuncin shi, a kare jinin shi da ran shi. Wannan shine haƙƙin maƙwabcin. Mun fahimta? Kowane maƙwabci wannan shine haƙƙin shi. To kaga in ko wannan ne ka ɗauki mutane aka je aka yi zina da ‘'yar maƙwabcinka, ka ci amana shi ko baka ci amana shi? Aka saci kayan maƙwabcinka, aka yi zina da matan maƙwabcinka, ka ƙuntata ma ‘'ya'yan maƙwabcinka, ka toshe ma maƙwabcinka hanyar ruwa, ko kai wani gini mai tsada mai zubo mishi ruwa, ka ji mina shi. Kuma in yayi magana kana da dukiyar da za ka ɗaure shi, ka ba shi haƙƙin shi? Maƙwabcin da ake so ya zamanto kana ba shi ɗegiyar abinci yana baka, in ya yi kwaɗan shi na zogale da rama, kai kuma ka dafa farfesunka na kaji, tunda kai Allah ya hore maka wannan, shi bai hore mishi marama ce ta samu, sai ya ka maka rama in ka ga dama ka ci, in baka so ka bari, shi kuma ka kai mishi kajin, ka san kawai yana so. Haka ne? Wannan makwabcin shi za ka fara taimako in ana taimako, in zakka ce, in mene ne, ka iya ba shi kariya iya ƙarhinka. Wani shi ne haƙƙin makwabci, na nesa da na kusa. Kenan duk ɗan Damagaram haƙƙin shi ne ya kare ɗan Damagaram, ya kare garin Damagaram. Ba ɗan da aka haifa a Damagaram ba, ko daga wani gari ya zo Damagaram zama, to yana da haƙƙi a kanmu mu ba shi kariya a jinin shi, mu ba shi kariya a dukiyar shi. In ba mu yi ba muka cuce shi, to Allah zai tambaye mu tun nan duniya, kila Allah jarabe mu da wata musiba, kuma lahira Allah sai ya mana azaba. Wannan shine haƙƙin maƙwabtaka. Allah ke cewa sahibi bil jambi, da aboki na gefe, malamai suka ce ita ce matarka, wa bin sabili, da baƙo mai wucewa, shi ma tun da ya shigo garinku ku taimaka mishi ya bi garinku lafiya, ka a cuce shi a garinku, kada yunwa ta kashe muku shi a garinku, ku taimaka mishi ya ci ya sha ya wuce. An gane ko? Wa ma malakat aymanukum, bayanku da kuke suke muku aiki, yaran gidanku, su ma ku ba su haƙƙinsu, ku wadatar da su. Inna Allaha, lalle Allah, la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, baya san duk mutumin da ya kasance mukhtalan, mai jiji da kanshi, fakhuran, mai yawan alfahari, mai raina mutane. Dan Allah, idan wannan shine haƙƙin makwabta da makwabta, menene labarin wannan makwabtan namu, makwabtaka Afirka, wanda yake makwabtaka Turai ta hita daɗi? Ku gaya mana Turawa dan Allah, wane bature ne aka taɓa haɗa kai da shi da ɗan wata ƙasa na gehe, ba bature ba ne kai, kamar daga nan ɗan Afirka sai ka je ka sabka ƙasar Belgium. Belgium tana da makwabtaka da suwa? Da Faranshi da Ingila ko? Ko da su wannan da su Jamus da Isfan. To sai a haɗa kai ka ce za ka rinƙa yin amfani da Belgium don a rinƙa kai hari Isfan, ko a lalata tattalin arzikin Isfan. A gaya mana a matsayin bature da muka yarda addininsa addinin Kiristanci ne, kafirai ne ko? Da Allah a gaya mini baturen da aka taɓa haɗa kai da shi a cutar da makwabtan shi. Eh? An taɓa haɗa kai da Ingila? An taɓa haɗa kai da Faransa? An taɓa haɗa kai da Jamus? Babu. Dukkaninsu ba ƙasar Turawan da ta amince su ba da haɗin kai domin a ruguza bature makwabcinsu. To abin mamaki, me ya samu baƙaƙe? Ko da suna gaba da wannan ƙasai, misali a ce ana gaba da Faranshi da Ingila ko da Faranshi da Jamus, to gaba dai su yi tsakankaninsu, amma ɗan Afirka ta tsakiya ko ɗan Kwangon da baya ma addinin namu, ku fahimta, baya ma addinin namu. Ku lura, mu musulmi ne, wane musulmi ne, wani mutum wanda ba ma musulmin ba ne, kuma ba ƙabilan mu ba ɗaya da shi, kuma ba a Nijar ba yake, Kuma ba a maƙwabtan Nijar ba yake, kuma bai jin yaren Nijar, kuma bai da alaƙa da yarurrukan Nijar gaba ɗaya. Amma wani ɗan Nijar ya haɗu da shi a yi shawarar yaya za a yi a rugusa wasu 'yan Nijar da suka hana ma wannan baturen miƙe ƙafafun shi yadda ya ga dama. Ya za a yi a kama mishi ya kashe ɗan Nijar ɗin da yake hana ma ɗan wata ƙasa ta Turai walwala, yana so ‘yan ƙasa shi su yi walwala, to ya za a kashe wannan mutumin a bar ma ‘yan ƙasar waje? Za ga ɗan Nijar musulmi za a zo da shi a haɗa kai saboda siyasa a kama al'ummar Nijar hari. Ɗiyan suwa za a kashe? Sojoji. Ɗiyan musulmi ko ba musulmi ba ne? To kai mai addini ne, an kashe ‘yan uwanka masu addini. Kana nihin Allah in mu ba mu sani ba, Allah bai sani ba? In mu ba mun iya ba ɗaukan mataki a kanka, Allah ba zai ɗauka ba? Dan Allah nake so kuma da tunani akan wannan. Aka zo aka kashe polis musulmi, aka kashe jandarma musulmi, gardi musulmi, a'a, wurin kashe su aka gama da wasu ma'aikata hora hula musulmi, da mai hora hula, da mai tsanwa, da mai baka, da mai ƙasa-ƙasa, da mai ja, da mai irin wannan tamu mai ɗinki. Dukkanin muhulunan namu musulmi ne mu kowa musulmi ba ne? Yaya aka gama kai da wani mutum yana addini, amma aka zo wai saboda buƙatun kasuwancin shi, ko saboda buƙatun wata kwangila da za a bashi, ko ƙiyayya shi da wani mutum, amma ta sa ya ba da haɗin kai ga wasu ‘yan wata ƙasa ba ‘yan uwan shi ba, ba masu addini irin nashi ba, ba masoyan shi ba? Dan Allah wani tunani gare mu? To mu ƙetara, yanzu menene ribar mutanen Benin, shugabannin Benin, akan yin zagon ƙasa ga ƙasa ta Nijar? Ina maƙwabtaka? Menene ribar mutanen Cote d'Ivoire akan su ma Mali zagon ƙasa, amma su taimaka ma Faransa? Menene Faransa ta hi mutanen Mali a wurin 'yan Cote d'Ivoire in ba lalacewa ba? Menene Faransa ta hi mutanen Nijar a wurin 'yan Benin in ba lalacewa ba? Me Faransa ta hi mutanen Nijar a wurin 'yan Chadi in ba lalacewa ba? Me Faransa ta hi mutanen Najeriya, gwamnatin Najeriya a wurin 'yan Najeriya? Me Faransa ta hi 'yan Nijar? Amma 'yan Najeriya suka taimaka ma Faransa a kan Nijar. Ina addini a ciki? Hadda malaman addini a ciki, hadda sarakin addini. Eh, da suka shigan hujjarsu ba malaman ba. Ma nan malamai ne ake faɗi Banu Isra'ila, in ka zo da karɗin ƙasar nan kaf a sau 1000 ba ta kwashe su ba, kuma duk ‘yan wuta ne. Ina ruwan Allah da yawansu? Ina ruwan Allah sun yi karatu? Ko ka gane, ko annabta aka baka, in ka saba ma Allah, Allah ba zai ƙyale ka ba, bare karatu ne kai, ba annabi ba ne kai. Ko baka ji ba Allah ya taka ma annabawan birki, yayi misali da su, ya ce ko ku, walau ashraku, walau annahum ashraku, ko su suka yi shirka, la habita anhum ma kanu amalu. In annabawa suka ma Allah shirka, zai bata aikin su, aikin da annabi yayi. In annabawa suka zo suka ce su a bauta musu ba Allah ba, Allah ce fa zalika najzihi jahannam, sai na kai shi wuta. Ba maganan malum madewa, malum madewan mi ba su da wani amfani a wurin Allah. Yawan masu saban Allah bai birge Allah, ya yi daidai ma su je jahannama. Dama alƙawari ne ta cika. Yanzu abin da ake so gaskiya, ka tsaya kai nazari tsakaninka da Allah ne kake yi dan al'ummarka kake ba kariya, domin ba al'ummarka kariya addini ne. Taimaka ma 'yan Nijar kar su shiga wata wahala addini ne nawa na Allah ya aiko wa Annabi Muhammad. Ka yarda, ka yarda, baka yarda, baka yarda ba, amma addini ne. Ƙin yin shi saɓan Allah ne. Duk siyasar da kake, duk darajar ɗan siyasa, Idan ya ba wai ya taimaka ba, ya ba da kuɗi ba, ya ji daɗi an ka hari, ya ce gwamnati ta ƙi tahiya, to ya saɓa wa Allah, sai Allah ya mishi azaba. Ko daɗi.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء.
Ya masu imani, kar ku riƙe maƙiyina maƙiyinku masoyi.
أولياء تلقون إليهم بالمودة.
Har ku rinƙa nuna musu ƙauna, kuna shawarwari da su, kuna ba da kuɗi na cotisation, kuna ba da dubaru, kuna ba da wannan, in an yi ku shiga kuna dariya, har gurguru suna aikawa, a ran nan ma an kai hari an kashe mutum kaza.
وقد كفروا بما جاءكم رسول وإياكم
Kuma sun kafirce ma abin da ya zo muku.
بالله ربكم.
Abin da ya zo muku na gaskiya daga Allah, wannan Ƙur'anin da ake karanta, su sun ɗauka ƙarya ne, ba maganar Allah ba ce, ba Allah ya
جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي.
Kuma
تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم.
Kaga Allah ke cewa in dai da gaske kuke, ku kun huto ne don ku yi ƙoƙari ku yi daga addinin Allah, to cikin addinin Allah ba zai ɗagu ba, kuma wani sashen ku yana ƙin ‘yan uwan shi, har yana haɗa kai da kafirai.
ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
Duk wanda ya aikata haka daga cikin ku ya ɓace daga hanya ta gaskiya, ita ce hanyar Allah. Allah ce in yaskafukum.
إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء.
Na ƙarshe, wa waddu.
وودوا لو تكفرون.
Allah ce in yaskafukum, turawan nan da kuke haɗuwa da su, da zaran suka samu nasara, yaskafukum, bukatun suka biya, aka kashe musu wanda suke so a kashe musu, aka hudda musu wanda suke so a hudda musu, suka karɓi ragama abin a hannunsu, su za su juya yadda suke so, ya kunu lakum a ada'a, ku ɗin da ku goyi bayan sai sun zamanto mikiya gare ku. Kafin kai nawa suka yi alaƙa da shi suka kashe, nawa suka tsotse suka yar, wai kai ina Blaise Compaoré, da ran shi ko ya mutu? Da ran shi, bai mutu ba Blaise Compaoré, da ran shi, sanda Thomas Sankara ya ɗauko gina Burkina ta zama ƙasa mai ‘yanci, ta mori arzikinta, mutane su gina ƙasarsu. Faransa ta ga in an yi haka Burkina ta yi nasara, to Faransa za ta faɗi. Satar da take yi a Burkina kan kowa ya waye suka riƙe kayansu, mu ina za mu yi sata, ai he inda wawaye da mabanzayen masu mulki. Suka riƙa lalibe cikin ‘yan Burkina wa za ta samu sakarai shashasha su haɗa kai da shi, su ba shi komi na ci abincin wannan lokacin da kuɗi, ya musa aiki na korar Sankara. Suka kwa samu. Blaise Compaoré a gidansu Sankara ya tashi, amana shi. Sankara ya ɗauko shi, abokin shi ne, amana shi ne, wuri ɗaya suka tashi, ya bashi. Suka ce, to zo ka ci amana, ga dukiya. Ya ci amana ya kashe Sankara. Iyayen Sankara suka aka ce musu Blaise Compaoré ne, suka ce, a'a ba shi ba, ba zai kashe kan ba. Ya bayyana shi ne, ya mai da Burkina baya, ya gurɓata ta, da bala'i ya yi bala'i lokacin da Turawa suka sami biyan buƙatar su babu Sankara, shin da suka tashi jaraba musiba a Burkina, akwai wanda ya tsira? Iya iyalan Sankara ne kawai suka gamu da fushinsu? Da Allah tambaye ku riƙe, iya mutanen Sankara ne? Duk ɗan Burkina hedi ɗanɗana ko? Ya gaskanta in ya suka buku bai kulu da kuma ada'a da sun samu nasara a kanku, ku ɗin da kuka taimaka musu, sai sun muku ƙiyayya. Wa yabsutu ilaykum aydiyahum Wa alsanatahum bisu'i, zan maganganu. Biza ya nema ya je Faransa, likitoci ƙwararru su diba shi, saboda da shi aka kama aka hana a yi ƙwararrun likitoci da likita mai kayan aiki a Burkina, tunda babu he a Faransa, ya kashe ƙasar shi. To yanzu a ba shi dama ya je ya nema da kuɗin shi, suka ce a'a. Rishin lafiya ce, ya je, ba ho kyauta za a mishi maganin ba, kuɗin shi zai sa, amma biza ya je suka ce mun gama da kai, zamanin ciwon kai kashe ka. Yanzu wannan bai isa ishara ba? Dan Allah, wannan na Afirka ta Tsakiya, shugaban su yake da suna? Eh? Bokassa. Bai isa zama aya gare mu ba? Bokassa fa a ƙauyen su ya mutu cikin bukka, da kuɗin shi suka ƙare, da fari yayi gudun hijira, da suka cinye kuɗin suka ce sun ba shi bonus na wata 4, ya san inda dare ya mishi. Nan ƙasar shi neman shi ake a kashe shi, babu ko kwabo, ba za ta zama ba, suka ce koma. Suka ɗauko shi suka kashi a cikin birnin Bangi suka yadda shi. Aka ce ma shugaban ƙasa gashi abin da za a yi da shi, ce la, ya fi ƙarhi na, irin yadda ka ci amana ƙasa ka kashe ta, ka kashe mutane, ka haɗa kai da Turawa, yanzu dukiyar ta ƙare, ni in kashe ka in ɗauki nauyin, je ka talauci ma kashe ka. Kuma shi ya kashe shi. Amma duk sakarkarin 'yan boko nan namu da 'yan siyasan ba su ɗauki wanda a izina ba. Allah ma da kanshi yake cewa wa kaifa in yazharu alaikum la yarqabu fikum illa.
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة.
Yurdunahum.
يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون.
Allah ce wa kaifa, wai shin ku yi tunani mana, ta makaka ku za ku ba su haɗin kai. Wa in yazharu alaikum, in wasu ka samu nasara akan ku, yakunu lakum ada. Shi haka ne? La yarqu fikum fi mu'minin illan wala dhimma. Duk wata yarjejeniya, dokar ƙasa da ƙasa da aka sa ma Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa ma hannu, ina Majalisar Ɗinkin Duniya ake wulaƙanta mu? Ba a sa doka ba, babu doka ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ta ce Nijar ƙasa ce mai ‘yanci, kar a mata katsalandan. Ba a ga ana ma Nijar ɗin katsalandan ba, ina wannan dokai? Inda mu ne muka yi, yanzu da an kai mu kotun duniya an karanta dokai, to amma da yake mu aka ma, su suke da nasara, ai mu ba mu isa mu yi ƙara a saurare mu ba. Jama'a ina take, ina sinye, ina accord da aka yi, ina tsarin diflomasiyya, ina tsarin yarjejeniya, hatta da kamfanin Orano da muke shan wahala shi, babu takardu da aka yi sinye na kaza na kaza, me ya cika? Babu abin da ya cika, ba za su kiyaye ba in sun samu ɗaukaka kanku kuma su riƙa bin wata doka. Allah ce la yarqabu fikum fi mu'minin illan wala zumma. Wata zumma, ai an yi yarjejeniya, ai akwai doka ta ƙasa da ƙasa ta kare haƙƙin ɗan adam, wallahi ba ɗan adam ba ne, ran nan za ka gane ba ɗan adam ba ne kai. Za su kashe ka. Yurdunakum bi afwahihim, kawai suna lallashin ku ne da bakin su dan su raba kawunan ku, su yi amfani da ku ku rusa garinku. Yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum, amma zukatansu suna tsananin ƙiyayya da ku. Allah ya ce wa akasaruhum fasiqun, mafi yawan da cikinsu fasikai ne, da haka ba wani amfani da za su muku, wallahi da wanda ya bi su da wanda bai bi su ba aikin banza ne. Wannan maƙwabtaka yanzu kaga babu ita a wurin ɗan Afirka, babu ita a wurin masu mulki, babu ita a wurin waye. Ka ɗauko ‘yan ta'adda ka kawo su riƙa shiga gidan makwabcinka don su tada mishi hankali, su zo kaza, kai aka yi yarjejeniya da kai da wasu ƙasashe da ba makwabtanka ba, su ba sun ma makwabtansa haka ba, don samun dukiyar suke haka, kai ba wani dukiya da ka samu, jama'arka da yunwa, jama'arka da talauci, jama'arka da wahala, amma har yanzu kana haɗa kai da ƙasashen waje. A je can a yi mutum, a je can a yi mutum, ai kai ɗan jarida ne, kullum labarin da za ka ɗauka na ƙarya, na sharri, wanda zai tunzura al'umma, wanda zai, to mu, wallahi tallahi, mutane ku sani, sauran ‘yan mintuna bari in rufe da waɗannan ayoyi. Ku sani, Muna da yaƙini da Allah, mu bayin shi, wannan addini da muke nashi ne, kuma shi ya ce a roƙe shi, haka ne? Kuma mun roƙe shi, muna roƙon shi, mun tabbatar shi ko mai amsa addu'a ne, kuma ba mai saba alkawari ba ne, haka ne? To abin da yake damunmu, wallahi mummunan zato da muke yi wa Allah shine matsalarmu. Mummunan zato da muke yi wa Allah shine matsalarmu. Yanzu duk wannan abin da ake, in aka ce jama'a a ci gaba da roƙon Allah, a dogara ga Allah, ƙasar nan in Allah da za mu kai ga nasara, sai ka ji wani ya ce kai to in an ce Allah an ce, amma a ci gaba dai, amma dai turawa mutanen na ba sa bari. To su ba sa bari, shi Allah yana bari? Abin da zatanka yake baka, turawan nan ko Allah bai iya taka musu birki. Wallahi kawai ka huto ka faɗa ne ra'ayi da aini baka faɗa ba, amma wani shine haƙiƙanin ka. Kana ganin abin da Amerika da Faransa suka sa ma gaba, duk duniya ba mai iya tsaye da shi. Shine tunaninka, shine zatanka. Duk labarin da ake baka na Alƙur'ani, wallahi tallahi da shakka. To bari in ga da Allah akramaka Allah tinamun wasu ayoyi guda biyu. Ɗaya tana cikin suratul Fussilat. Allah yana mana magana akan mummunan zato wa Allah. Sai yake cewa zalikumul ladhi zanantum. Menene? Ku tuna mini farkon ayan nan.
وقالوا لجلودهم شهدتم علينا. قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Zalikum
وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون.
Je gaba.
وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين.
Allah ce zalikum zannukum alladhi zanantum, wancan zaton da kuka yi wa Allah, mummunan zaton can da kuka yi ma Allah, ardakum shi ya hallaka ku. Fa asbahatum min al-khasirin, kuka wayi gari kun yi tabi. Kaga ashe mummunan zato da mutane suke yi, in an ce Allah zai taimaki bayin shi mumine, ku tsare gaskiya ku samu taimakon Allah. Suke ma Allah suna tsammani yu'adhibu Allahu al-munafiqina wal
ظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا.
alaihim A wannan aya in kun lura, Allah ya yi tanadi wa masu mushi ga wani mai ɓanna ba, in ba mai zaton, in ba mai ma Allah mummunan zato ba. Kuma ku ji, li yu'adhiba Allahu al-munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikat, yan arna da Allah yake gabatar da su wajen azabtar da su kafin mushrikai. Allah ta li yu'adhiba Allahu al-mushrikina wal mushrikati wal munafiqina wal munafiqati. A'a, li yu'adhiba Allahu al munafiqina wal munafiqati. A cikin wannan ƙarshen suratul Ahzabi da Allah ya zo magana inna arda amata al samai wal ardi wal ardi wal jibali har ƙarshe, sai ke cewa li yu'adhiba Allahu al munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati. Wa aka fara ma azaba? Munafikai mazansu da matansu. Kaji an ce, kaji mutum ya ce ni na roƙi, na yi roƙon, na yi roƙon, wala har yanzu yadda ka san ina zagin sama. To idan ka ce ma wani mutum ai Allah ya ce a yi ma cincin su, ya zan iya ci riƙe da su, ya alhalin da kai da su Ba kai kake ba su abinci ba, kana ƙara mace, Allah yana ƙaro rabon da ya tsaga mata ya dawo ta hannunka ya riƙa shigowa. Wallahi babu wani ɗan in da muke so ka gane, mutu ka bar ‘'ya'yanka wanda aka haifa yau za su mutu. Amma ido da ido za ka ji mutu ya ce ni yanzu in yi ɗa sama da biyar, ina nake shiga da su? Saboda ba shi da yaƙinin Allah zai iya ciyar da shi. Zanina billahi zanna sau, wanda ya ƙara aure ba ni ba shi, zanina billahi zanna sau'i, wallahi zato ne. A'a, an ce jama'a mu roƙi Allah, mu koma ga Allah, mu ma Allah kuka, mu yi sujada, mu ce Allah ka huddo mana haƙƙinmu, kuma mu iya abin da za mu iyawa. Ka gane, ai tawakkali da Allah abibi ne. Gaɓɓai su yi aiki, zuciya ta dogara ga Allah. Menene gaɓɓai su yi aiki? Polisai su tashi su je su riƙa neman inda mugu yake, su tsare. Sun yi aiki. A'a, bai yiwa polisai su yi barci a cika gari dan an kawo wani hari. Sun yi aikinsu? Sojoji kowa ya shiga harkar gaban shi. Sun yi aikinsu? Amma in suka bi ya haɗu, tawakkali ya cika. Ga aiki na masu aiki suna yi da iya ƙarhin da Allah ya bamu, da an ji motsi in kuka kira su zo su ka ɗauki, ku kuma daga kun ga abin da ya hikarin ku kira sun, kaga kowa ya aike shi, kuma ga addu'a ana yi, sai ga ana daƙile abubuwa. Amma dan kawai a shiga masallatai ya kace ni ko na ga mugu ba na faɗi ba, kana tabzi haka, wallahi tallahi baka dogara ga Allah ba, mugu ne kai. Me gaba mu su motsa? Mu tashi mu iya ƙoƙarin kare ƙasarmu, mu tashi mu iya ƙoƙarin kare dukiyarmu da rayukanmu, mu tashi mu abin da za mu iya. Sannan sai mu ce to Allah, ka san mutanen nan sun yi ƙarfi, mu ba mu da ƙarfi, iya mana. To sai ga Allah ya iya mana. Hanyar da Allah zai iya mana ba he mun santa ba. Ka ce to ina kuɗin da za a sayi makamai? Ba mu sani ba. Mu dai ɗan abin da muke da shi ko kaushu ne da shi za mu hara, muna tsare jininmu, amma Allah ka mana. Sai Allah turo Rasha ta ce ga bashin makamai, ni ma ina gaba da su. Kiranta muka yi da Amerika da kaza kuke, eh ga wannan. Wani ma yana kin kaza, ga wannan. Wani ma ce to ni in kun koruwa ne ina son kaza, ga wannan, ku kare kanku. Taimakon Allah ba sai Allah turo mala'iku ba, kuma Allah na iya dan ba, ba zai yi ba. Zanina billahi zanna sau, suna ma Allah mummunan zato. Ya Allah ce na ɗaya alaihim da ta sau, musibu a duniya ba za su ke, babu wanda za a haɗa kai da shi a cuci al'umma a duniya, kuma sai Allah ɗora mishi musiba a jikin shi, a gidan shi, ɗiyan shi za ka ga sun bijire mishi, matar shi sai ta juya shi da shi, abokan shi miyagu, bukatun shi kun su biya ba. Ba musiba ta kare haka ne ko ba haka ba ne? Sannan in an koma kaga ashir alaihim da ta sau, sai mi wa gadiba Allahu alaihim, Allah zai hushi da su, wa la'anahum, ya tsine musu albarka, wa adda lahum sa'ira, kuma ya musu tanadin wannan azaban, wa adda lahum jahannama, kuma ya musu tanadin jahannama, wa sa'at basira, kuma tanadi biyar. In ba wanda yake ma Allah mummunan zato ba, to bai yiwuwa mu musulmi mu roki Allah a haƙƙinmu ba haƙƙin Faransa ba. Ka gane? Haƙƙinmu ba haƙƙin Faransa ba. Mu ba wani ɗan siyasa a nan ƙasai da wai da shi ne ake jayayya. A'a, ana jayayya ne da Faransa. Me ya ka ɗan siyasa ciki? Kai ka haɗa kai da ita. Da kai ma baka haɗa kai da ita ba, kai jagorance mu, da haka za a ma biyayya. To kai ka haɗa kai kace kowa ma su ji wuya tun da kai baka ji. Dole mai hankali wanda ya kama aka cuce shi zama maƙiyin shi. Kai da baka ɗauke su ba maƙiya, nan da gobe za su zama maƙiyanka. Domin mu a ƙasar nan, wallahi tallahi ba wahayi ake saukar ba, abin da ba gani ba na ayoyin Allah. Mun ga conference national, mutanen da suka zo suna nuna adalci da zaluncin na gabaninsu, suna kamar sun yi kuka, aka ba su haɗin kai. Waye Allah bai gwada ba ƙarya yake? Waye shi? Allah ƙin kashe su yayi, ba wanda Allah ya ma gajeren kwana, sai Allah ya ba su dama, ya ba wannan mulki, ya ba wancan, ya ba wancan, sai da Allah ya gwada mana su ɗaya bayan ɗaya. Kuma kowanne daga cikinsu sai da ya zagi ɗan uwan shi, Kuma he ya dawo ya haɗa kai da wannan da ajiye ce maka ɓarawo ne. Inda aka fara yi. Kadiba da MNSD ta ake riga da jini. Wane ne, wane ne, jam'iyya tara ta haɗu, ta ake su wannan su ne masu son sauyi, su ne masu ka canji. Ba a shekara 2 ba ta ida ba, sai ga waɗannan da suke gwagwarmaya sun rabu biyu, ɗaya ta koma wurin MNSD, kamar ka tambaye su, to ba kun ce ɓarayi ba? Satar za ku yi tare? Ai abin tambaya ne wannan. Bai zama maka aya ba? Yanzu ya zama to da Mamman Usman kar yake sha. Mamman Usman da ya faɗi. Ko? Kuma hega suka kira su, to tunda ka faɗi. Yana shugaban ƙasa suka ƙibin shi, suke zagon ƙasa mulkin ya faɗi. Wai da ya faɗi suka ce to zama shugaban adawa ni gaba da bare. Mu mu bi ka, ka zama shugabanmu, amma na rigima. Ka zama shugaban ƙasa, ba mu bi ka ba. Sai shugaban talauci. Da Allah wannan babu, amma wai 'yan Nijar wai tarihi ne wannan, duk da ku aka yi shi. Sai Allah ya gaya muku aikin da mutane suka yi ba yardadde ba ne, so kake a sake turo mala'ika da sabon annabi ya zo, wane eh kaza da kaza ba daidai ba ne, duk isharar na ba ta sheka ba. Yanzu a yau har da wani ɗan siyasa da zai buɗe baki ya ce kaza. Daga shekaru 30 zuwa yanzu 40 ba wani abu ba mu ganka ba. Ba wanda suke aiki a ƙarƙashin 'yan siyasa ba su ba. Su aiki suke yau ma an wani zo in ya ba su aiki lahiya launi, a ba su ba. A'a, wannan ma'aikaci ne na lakwal, wannan ma'aikaci ne na kaza, wannan aiki shi yake. A'a, wanda suka hudda rigar suka shiga siyasa, suka riƙe wurare, suka yi zage-zage, suka zamanto ru'usa'ul jama'a, shugabannin jama'a, su suke janta. Wani abu ne bisi ba. Dukkanin ƙiyayyar da aka yi da MNSD a garin Damagaram ɗin nan, sai gashi kuma rana ɗaya an zo an haɗu. Duk abin da aka gaya mata kuma yanzu ƙarya ce ake. Kuma shi kenan da aka ga Tanja ya ɗauko hanyar gyara, a tura suka ce to ai wannan bai yi ba. Ina kuke karnukan mu za ku bari ai wannan gyara ƙasa ta ci gaba. Kaga ai Tanja ya ɗauko hanyar gyara dan ɗiyan shi. Amma wannan da ake tare da su ɗin nan da suke kama kama a yau suke can kuskus su yi tunani siyasa za ta dawo, ba ta dawowa. In za ta dawo muka ce he waɗannan sun mutu sun tsufa. Mu mun roƙi Allah, mun roƙi Allah, mun yi rantsuwa da Allah ba ta dawo ba, insha Allah ku kun ganta ba. Kuna kabari za a yi ta, in za a yi ta ma kuna kabari. Insha Allah za a game gaskiya ko muku, wallahi kuna kabari. Kuma komi ya faru ba da ku za a ga an maida ku karan kaɗa miya, an maida ku kudan kunu, an tsale ku an jefar. Ku cuci mutanen kuma ku sake dawo musu. Ƙiri-ƙiri duk demokuraɗiyyar da ake, duk bin ƙa'idar constitution babu wanda bai Tanja bai ba. Amma me lahinsa? Nijar yake so ya gyara. Ku ko me matsalar ku a gyara Nijar? Wannan mutanen ku ne kuka tafi kuka ɗimke, kuka koma Abuja, kuka haɗa kai da muƙiyanmu a zo a kama Nijar hari, ba a ka ba, kuke ƙulle-ƙulle har aka yi juyin mulkin Tanja. Tanja ya sabkai ba ku. Wannan gungun da suka haɗa kansu, gabanmu cikin shekarar nan 12 da rabi da suka yi, ai an haɗa kai ne tsakankanin Hama Amadou da Mamman Usman da Muhammadu Yusuf. Ko ba su wani suka haɗa kai lokacin Tanja ɗin? Su ne manya, duk wani da su ne manyan shi. To da wanne ne ba su bata ba? Da Hamman ne ba bata ba? Da Isu dama an bata? Da Usman ne ba su bata ba? Ba wanda ba bata ba. Kuma yanzu ku bata, ku dawo, ku bata, ku dawo, mu ban mu da ɗiyan da muka haifa, ku ne yau, ku ne gobe, ku ne jibi. A kusa an sallame ku tsahi da Allah ku je gida. Za a yi siyasa amma yara za a samu, babu yara? Mu za ku mai da makasa ta mahaukata? Kai ka taba ganin inda duk wani abu da kake ji na ci gaba matashi ne ke shi, wallahi ba tsoho ba. Yanzu ni in ba rishin hankali ba yanzu kun ɗauko ni kuma ministan an yi siyasa ku ɗauko ni ku sani shugaba. Ya ku ce na tsuwa, ga irin waɗannan yara in Qur'ani da sun yi mu. Ga ƙarhi a jiki. Tsakanin ku da Allah kai ne ko baka nan ba ne. Amma ku ɗauko tsahi kusa irin wannan abin na Kamaru, shugaban ƙasa da shekara 92.
Shugaban majalisar dattawa da shekara 87. Shugaban majalisar yara matasa, wai matashi ne fa, wai da shekara 80, wannan 86. Shugaban wannan alƙalin alƙalai na ƙasai da shekara 91. A'a, Procureur General da shekara kusan, yanzu da Allah mai shekara 92 ina ne zai iya tahiya ma da kaushi bai iya yi? Yanzu a nan Damagaram yara nawa gare mu? Ga yara matasa ƙanana sun yi boko nan, sun yi kaza, sun yi kaza. In siyasa ne yanzu duk siyasa da kake gani ana kurkurkurkur so ake wa in ta dawo a ɗauko tsahi asa. Wallahi ganin suke ni Allah ba su ba yara. In ko kaga sun ba ku yara, sai in kun danne su da ƙarfi. To mu in siyasan ma za a yi, so muke yara matasa 'yan shekara 35, mu mun ba ku shawara. Ɗan shekara 35 Allah ba a mushi wannan cin kashin yarda. Ɗan shekara 40 biyar da na shiganta kai. Amma daman tsoho bigagge. اللهم اهدنا فيمن هديت، وآفنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا في من الخير فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ربنا بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.